To, assalamu alaikum wa rahmatullah. Kwana biyu an ji mu shiru, da Allah a mana afuwa, abubuwa ne suka yi yawa sosai sosai, shi yasa aka ji mu shiru. To amma in Allah ya yarda gashi mun dawo. Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci, kuma barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu. Kamar yadda muka saba, mukan kawo muku hanyoyi daban-daban da za ku yi amfani da su ku magance matsalolinku a gida ba tare da kun sha wata wahala ba. Wanda muna kawo muku abubuwa na Islamic medicines, Islamic herbals, to wanda addini ya tanadar a yi amfani da su a magance matsaloli, wanda ba su da illa, ba su da wani matsala, ba za su cutar da kai ba, ba su cutar da kai ba, da ke ba, kuma ba su cutar da wani da kuka ba su yi amfani da shi ba. Wannan abin da kuke gani fenugreek seed ne, wato ake ce mar 'ya'yan hulba. Kun gan shi nan, seeds ne, 'ya'ya ne natural, kamar natural herbs ne, herbs, herbal abubuwa wanda suke kamar ita 'ya'yan itatuwa, tsirrai wanda suke da amfani. Domin na ga ɗaya daga cikin jikokin Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam da ake ce mar Imam Ali Ar-Rida yake cewa Islamic medicine bai da side effect, sai ma dai side benefit. Idan aka ce ma da side effect, shine abin da za ka sha, misali a ce ka sha wannan hulbar, idan ka sha ta, to za ta magance ma matsalan ciwon kai. To kuma da ka sha ta sai cikinka yake ciwo, to wannan shine side effect. To ita kuma wannan sai dai side benefit. A ce misali idan ka sha ta domin ta magance matsalan ciwon ciki, to bata tsaya iya magance ciwon cikin ba, ta tafi kamar ciwon kai, ciwon hanta, ciwon ƙoda, ulcer, ta magance su. To wannan shine side benefit. Shi kuma side effect, ta ma ka sha ta domin wata matsala, ta magance wata matsala. To insha Allah wannan tana daga cikin 'ya'yan da Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya umarni da amfani da su, kuma suna da fa'idoji da yawa. In ka duba hadisai da dama, mutum ya duba zai ga an ce irin waɗannan abubuwan. Misali zai a ce hulba tana magance komai amma banda mutuwa. Wani hadisin sai ka ji an ce hulba tana magance komai amma banda tsufa. To dai akwai irin waɗannan abubuwan da ake faɗa na su Islamic herbalism ɗin da kuma yadda ake amfani da su. To amma kafin mu je gundarin bidiyon, muna roƙo idan wannan shine zuwan ku na farko wannan tasha ɗin, da ku danna mana alamar subscribe, gashi nan a ƙasa da jan rubutu, sannan kuma ku danna mana alamar ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun samu lokaci. To mu je gundarin bidiyon kai tsaye. Insha Allah kamar yadda muke magana akan hulba da fa'idojinta, za mu yi magana akan wanda suke so nononsu ya ciko sosai, ya daina zubewa ko kuma ya ƙara girma, za su yi amfani da wannan hulba ɗin domin magance wannan matsalan ko kuma samun wannan fa'ida ɗin. Idan kina so nonon ki ya ciko, ko kina so nonon ki ya girma, ko kina so nonon ki ya tsaya, to za ki na iya amfani da wannan 'ya'yan hulba. Kuma hanyar da za mu faɗa mai sauƙi ce, domin kuwa ba wai in kika nemi 'ya'yan hulba za ki iya neman zuma mai kyau. Ta inda ake samun matsala da mutane, sai a ce ga magani kaza yana maganin kaza, to kuma sai mutum ya je ya nemi abin ba wai abin da aka ce ba. In kika nemi 'ya'yan hulba sai ki nemi zuma. Kun ga wannan zuma ce, pure zuma ce mai kyau. Ita zuma ana gane ta ne ta saboda zuma tana da ƙamshi, gaskiya nata na daban. Ana gane zuma ne ta ƙamshinta, kuma ana gane wacce ba zuma ba ma ta ƙamshinta. Ita zuma tana da ƙamshi kuma ƙamshinta daban ne, ba a haɗa ƙamshinta da na ƙamshin wani abu. Ita kaɗai ce ƙamshinta, kuma ba wani ƙamshi da za a ce wannan yana kama da na zuma. Zuma ƙamshinta ita kaɗai ce, kuma ƙamshinta ita kaɗai ake take irin wannan ƙamshin. To in mutum ya nemi 'ya'yan hulba sai ya nemi, in kika nemi 'ya'yan hulba sai ki nemi zuma. Yanda za ki shi ne, idan kika sami 'ya'yan hulban ki kamar wannan robar da kuke gani gashi nan, to sai ki ɗebi cokali ɗaya. Idan kika ɗebi cokali ɗaya na 'ya'yan hulba sai ki samu ruwa. Idan kika samu kamar empty wannan robar, sai ki ɗebi cokali ɗaya na 'ya'yan hulba sai ki zuba a kamar wannan robar ta zuma. In kika zuba sai ki zuba mata ruwa ki cika ta sai ki rufe. Idan kika rufe sai ki ajiye ta. Da safe washe gari in kika tashi kika ɗauko ruwan, za ki ga yana kama da yanayin 'ya'yan hulban nan. To yanayin 'ya'yan hulban nan Sai ki tace shi. In kika tace, sai ki ɗebi zuma ki cokali 2, sai ki zuba, ko cokali 1, ya ɗan yi zaƙi dai, sai ki sha da safe kafin ki ci komai. Ina fatan an fahimta. Dalilin da yasa muke ƙara maimaita irin waɗannan bidiyon, saboda bidiyon suna da fa'idoji, suna da tasirurruka, domin akwai da yawa wanda sun kira mu wanda ba mu san adadin su ba. Sun kira mu suna godiya, sun yi amfani da wannan fa'idar sun ji daɗi. To shi yasa muke sabunta ta yanda zai zama na kun kalla, kun fa'idantu, kun amfana da ita sosai. To idan mutum ya wannan ya tace, sai ki sha da safe kafin ki ci komai. Sai ki wani washe garin ma ki wannan, wani washe garin ma ki wannan, har ki samu desire ɗin da kike so. Idan kuma misali ba kya so ya zube ne, za ki iya ɗauka a sati ki ko da sau biyu ne. In kika yi ko da sau biyu, to insha Allahu za ki ga matsalan ki ta wannan nono ya ciko ko ya girma ko ya hana zubewa, in Allah ya yarda za ki magance wannan matsalar. Ku ci gaba da kasancewa da wannan tasha tamu ta wadda cibiyar Kazimiya take ɗaukar nauyin kawo muku akai-akai. Mun gode, mu haɗu a bidiyo.